Soyayya da daɗi, mai suna ka zo gona, ruhi kai yake nema. Na baka nau sirrin, kai ma ka ban naka, sahuna ka zan hidima. Da kai za na rayu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Hurayya, wallafar Aisha ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Hurayya tana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Faɗi take, "Anti Sama, kin ji wai Yazid ya yi accident? Me yasa hakan ya faru a lokacin da muke da buƙatar junanmu? Me yasa ƙaddara za ta yi mana haka?" Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ki daina faɗin haka Hurayya, ki yi haƙuri kin ji? Yazid ya samu lafiya soon. Idan baki kwantar da hankalinki ba kin yi haƙuri ba, ya kike so ya yi? Idan ya farka ya buƙaci ganinki, alhalin ke kuma kin gaza kwantar da hankalinki. Mariya Sunusi ce ta yi magana tana duban Hurayya da ke fidda hawaye jikin Anti Samha. Wata tausayin Hurayya hana mata cewa komai. Zakiya ce ta amshi magana tana faɗin, "Hurayya, ki yi haƙuri, maganar Mariya gaskiya ne. Yazid ba zai so ya farka ya ganki cikin tashin hankali ba. Hakan zai iya sake jefa shi cikin wani hali. Ke ce a yanzu za ki rarrashe shi, ki yi ƙoƙarin nuna jarumta domin shi ya sami nutsuwar zuciya har ya yi tawakkali da abin da ya same ki. Kin ga Nasu ya ce da zarar ya farfaɗo zai zo ya ɗauke mu, domin ya san dole ke ce mutum ta farko da Yazid zai soma buƙatan gani. Idan har baki kwantar da hankalinki ba, ta ya zai ji daɗin ganin ki cikin damuwa? Alhalin shi yana kwance a kan gadon asibiti, wa zai rarrashi wani tsakanin ke da shi?" Zakiya ta ƙara magana cike da nuna tsantsan tausayawa. A hankali Hurayya ke share hawayenta, tana jin ajiyar zuciya, ta kasa sake furta ko da kalma guda ne. Wayar Anti Sama ne ya ɗauki ringing. Ganin namba ɗin ya Ali ne na Saudi, hakan ya sa ta zame jikinta ta waje ta amsa kiran nasa. Kara wayan ta a kunne tana faɗin, "Hello my love, my wife, ya kuke, ya hidima da mutane? Na san yanzu kuna can kun kai amarya kenan ko?" Ali ya magana a hankali yana son danne zuciyarsa. "Eh Ali, ga mu a Bauchi mun kawo Hurayya, sai dai akwai matsala." Ali Yazid bayan an ɗaura aure akan hanyar su ta komawa Bauchi suka samu accident, yanzu haka suna hospital. Aliyu Hurayya na cikin halin damuwa da tashin hankali, abin tausayi. Yadda Sama ta ƙare maganar tamkar za ta rushe masa da kuka, ya sa Ali tabbatar masa da Hurayya na cikin wani hali. Shi ma abin ya daki zuciyarsa matuƙa. A hankali ya yi magana yana faɗin, "Subhanallahi, gaskiya wannan lamari bai yi daɗi ba. Allah ya taƙaita wahala ya bashi lafiya cikin sauri. Kina tare da Hurayya ne?" "Ba mu tare Aliyu, ga ta can gurin su Zakiya. Suna rarrashinta, idan mun je asibiti za ta gan shi. Hankalinta ya kwanta. Zan kira in bata ku yi magana. Amma yanzu ba ta iya wani cikakken magana Aliyu." "Shikenan, ki rarrashe ta please. Allah ya taƙaita wahala, sai kin kira." Cewa Ali yana kashe waya. Hankalin shi ya tashi sosai da wannan jarabawa da ya samu Hurayya. Domin wannan dole a kira shi jarabta. Ranar ɗaurin aure har an ɗaura amma Allah ya aiko da ƙaddararsa. Dole ne Hurayya ta shiga tashin hankali. Domin ya san irin son da take ma BY Mika'il. Ji yake ina ma yana ƙasar ya je ya rarrashe ta ya bata baki. Ta je ta yi haƙuri domin sam baya son abin da zai jefa ta cikin damuwa. A hospital ɗin su Nasir da abokan BY ne ke zaune suna jiran farfaɗowa domin likita ya shaida musu nan da mintuna 10 zuwa 15 zai farfaɗo. Alhaji Mika'il ne da Alhaji Lado ne suka sake dawowa tare da mahaifin TY Maska domin ya ga halin da ɗansa ke ciki. Tuni sun farka kuma alhamdulillah sun samu sauƙi. Za su yi jinyar raunukansu ne kawai a sallame su. Hakan ya kwantar da hankalin baban TY. Damuwarsa bai wuce su ga wani hali Yazid zai farka ba. Zaman mintuna 20 suka yi tare da su Nas suna tattauna lamarin. Dr. Saif ne ya ƙaraso yana sanar da su farkawar Yazid Mika'ilu kuma ya tabbatar musu da sauƙi sosai. Alhaji Mika'il ne ya fara sanya kanshi cikin ɗakin. Yazid shi kaɗai ne a ɗakin da aka kwantar da shi. Yana kwance idanuwansa a buɗe. Alhaji Mika'il ya ƙarasa bakin gadon yana kallon Yazid da shi ma idonsa yake kan daɗin nasa. Bayan shi su Nas ne da sauran friend ɗinsa tare da Alhaji Lado. "My son, sannu, ka ji me ke damun ka yanzu?" "Daddy, Hurayya, Hurayya nake son gani." Abin da Yazid Mika'il ya faɗi kenan cikin murya can ƙasa. Daga gani ka san yana jin jiki. "Ita kake son gani kawai son?" Cewa Alhaji Mika'il yana duban fuskar Yazid wanda ya kumbura kamanninsa ya sauya a lokaci guda. Allah kenan mai maida mutum yadda ya so a kuma lokacin da ya ga dama. Gyaɗa kansa Yazid ta yi a hankali wanda ke sara masa ba tare da ya ce komai ba. Nas ne ya ƙaraso yana masa sannu tare da sauran friend ɗinsa. Hannun Nas Yazid ya riƙe a hankali ya kira sunansa yana faɗin, "Nas, Hurayya ita nake son gani. A wani hali take yanzu?" "Calm down Yazid. Za ka ganta, kar ka damu kaji. Yanzu zan je na ɗauko ta yanzu. Me ya fi damun ka?"
Bai yi magana ba illa kansa da ya nuna yana mai da idanuwansa ya kulle. Zuciyarsa sam ba ta buƙatar ganin kowa face Hurayya. Ciwon da yake ji da halin da yake ciki bai damunsa irin yadda ya damu ya ga halin da Hurayyansa ke ciki. Nas ne ya dubi Alhaji Mika'il yana faɗin, "Daddy, bari na je na taho masa da matarsa, domin ga dukkan alamu ita ce damuwarsa a yanzu." "Shikenan Nasiru, ku je, bari in ga Dr. Saif ni ma," cewa Alhaji Mika'il. A tare suka fita aka bar Yazid da wani abokinsu. Barista Marwan ya ja kujera ya zauna tare da zubawa Yazid idanuwa. Zuciyarsa cike da tausayi yana tuno awannin da suka shuɗe a Dukku. Yadda Yazid ya dinga murna da farin ciki yana gaisawa da mutane. Amma yanzu shine kwance cikin wani hali, ga karaya ga buguwa a gurare masu haɗari. Allah dai ya tashi kafaɗun abokinsa. Shi ne abin da Barista Marwan ke faɗi a zuciyarsa. Wayan Zakiya Nas ya kira bayan ya iso gidan su Yazid Mika'il. Tana ɗaga wayan ya sanar mata yana jiran su a waje. Zakiya ce ta sake gyara Hurayya fuskanta da ya ɓaci da hawaye. Tana kallon ta zaka fahimci ta ci kuka ta ƙoshi. Anti Sama Zakiya ta sanarwa zuwan Nas. Hakan ya sa su ma suka fara shirin tafiya asibiti don dubo jikin Yazid ɗin. Motar Nas daga Hurayya sai Zakiya, Hayat sai Mariya Sunusi su kaɗai ne. Suka nufi asibitin. Motar su Anti Sama tun da kan Anti Sama da sauran gwaggwannin Hurayya su uku ne suka biyo bayan su. Sai motar ta ɗauko su Hajiyan Yazid wadda ta ƙagu ta ga halin da Yazid ɗin ke ciki. Hurayya suna tafe a mota amma zuciyarta na rawa. Duk ta ƙagu ta ga halin da Pure Heart ɗinta ke ciki. Addu'a kawai take Allah ya sa baya cikin wani mummunan yanayi ne aka ɓoye mata. Har suka isa asibitin zuciyarta da ƙirjinsa ba su daina bugawa ba. Shi take tamkar ta ruga da gudu da riga su Zakiya isa ɗakin da Yazid ɗin yake. Nasir ke gaba. Suna bin su a baya har ward ɗin da Yazid Mika'il yake. Barista Marwan da su Abba ne kaɗai a zaune, yayin da Yazid ke kwance ba bacci yake ba, illa idanuwansa da ya lumshe. Yana jin duk wani hira da dadinsa ke yi akan fita da shi Cairo da za a yi nan da kwanaki 5. Shigowar su Nas da Hurayya ne ya sa daɗin su fita domin su ba yara guri bayan su Hurayya sun gaida su kenan. A hankali duk suka ƙarasa bakin gadon da yake kwance. Jin an ambaci sunan Hurayya ya sa shi saurin buɗe idanuwansa da ke rufe yana amsa gaisuwar da su Hayat ba tare da ya buɗe idanuwansa ba har sai da ya ji an ambaci Hurayya. Tsaye ta cak a bayansa tana hango fuskarsa wanda lokaci guda har kamanninsa sun sauya. Zuciyarta ta karye tamkar ta zub da hawaye haka take ji. Sai dai maganganun da su Zakiya suka yi mata ɗazu ne ya dawo mata. Hakan ya sa ta yi ƙoƙarin danna hawayen. Ji take duk sun gama gaida shi sannan ta ƙarasa bakin gadon. Idonsa a kanta yake yayin da zuciyarsa ya shiga rawa. Wani masifar santa da tausayinta yake ji. Ƙwayar idanuwanta yake kallo wanda ko ba a faɗa masa ba ya san ta sha kuka ganin yadda suka tasa ƙwayar idon ya ja. A hankali ta ƙarasa bakin gadon ta zauna bisa kujerar da Zakiya ta tashi. Idanuwa ta zuba masa cike da tsantsar so da tausayin halin da ya shiga lokaci guda. Bakinta ta buɗe a hankali tana faɗin, "Pure Heart, sannu ya jikin? Ashe abin da ya faru kenan. Allah ya baka lafiya Yazid." Ta kasa ƙarawa saboda yadda muryarta ke rawa. Hawaye na son fita daga idanuwanta. Hannu Yazid ya miƙo mata, babu musu ta kai nata hannun suka sarƙe da nashi. A hankali ya damƙe yatsunta cikin nashi. Yana jin wani abu na gudana cikin jikinsa. "My forever, kin ga yadda lamarin Allah yake ko? Kin ga irin jarabawar da ya aiko min a lokacin da nake tsaka da farin ciki mallakar ki a matsayin mata. Ki yi haƙuri Hurayya, haka alƙalamin ƙaddara yake. Duk abin da ya zama wa bawa babu makawa sai ta faru da shi." Kansa nake sarawa sakamakon magana da ya mai tsayi wanda ke taɓa zuciyarsa. Amma duk da hakan ya daure ya ci gaba da faɗin, "My forever, na san kina so na. Sai dai a yanzu ne zaki tabbatar da duniya haka ta yadda zaki ɗauki ƙaddarar da ya afka mana. Kowace mace sabuwar amarya tana fara rayuwa ne mai cike da farin ciki, mai cike da shauƙi da ɗokin juna. Sai dai ke zaki fara ta ne da abu mafi wahala, wato jinya. Ki yi haƙuri Hurayya, haka Allah ya rubuta mana. Ina fata za ki yi haƙuri ki kwantar min da hankalinki, domin hakan kaɗai ne zai sa zuciyata farin ciki a koyaushe, har in dinga jin tamkar bani cikin wani matsala ta rashin lafiya." Hannu ya kai na son dafa kansa sakamakon yadda yake sara masa. Hakan ya sa Hurayya sake damƙe hannunsa, hawayen da take ɓoyewa ne suka zubo. A hankali ta buɗe baki cikin rawar murya tana faɗin, "Ya isa Yazid, ka daina magana hakan nan, ka kanka na ciwo. In dai ni ce na yi maka alƙawarin ba zan taɓa daga hankalina ba. Haka Allah ya tsara mana. Ina fata ya ba mu ikon cinye kowace irin jarabawarsa. Allah ya baka lafiya cikin sauri. Ina son ka mijina, kuma na yi ma alƙawarin kasancewa da kai a kowane yanayi ka shiga." Kuka ne ya to mata, hakan ya hana ta ƙarasa maganarta. Yazid Mika'il ji yake tamkar ya rungumo ta ya sa ta a ƙirjinta ya rarrashe ta. Kukanta na matuƙar tasiri a zuciyarsa. Tausayinta yake matuƙa, yana ji tamkar rayuwarsa ne ya zo ƙarshe. Ji yake tamkar zai tafi ya bar ta ne a lokacin da take matuƙar buƙatar kasancewa da shi. A hankali hawaye ke fita a idanuwansa, ya kasa tsaida su.
Ganin haka ya sake karya zuciyar Hurayya. Kukan da take dannewa ya taho baki ɗaya. Yazid Mika'il na hawaye, ita kuma Hurayya na kuka. Wanda a hankali sautin kukan ke fita yana ratsa kunnuwan su Zakiya, waɗanda suke kallon su cike da tausayi. Su ma hawaye suke na tausayin masoyan. A haka su Anty Sama da su Hajiya Halima, mom ɗin Yazid, suka shigo suka same su cikin wannan hali. Har Hajiya Halima ta je gaban gadon ta tsaya a kansu, ba ma su san ta zo gurin ba. Hakan ya ƙara karya zuciyanta matuƙa. Ta kai bakin mayafinta ta share hawayen da ya to mata. Yazid, ka yi haƙuri. Haka Allah ke ikonsa a kan bayinsa. Kuma bai yi hakan ba don baya son ku kasance cikin farin ciki ba. Sai don ya gwada ikonsa na yin yadda ya so, a kuma lokacin da ya so. Hajiya Halima ta yi magana muryarta na rawa. Sai lokacin Yazid da Hurayya suka fahimci akwai mutane a kansu. Idanuwansa ya sauke akan mom ɗinsa, take zuciyarsa ya sake tsinkewa. Gudun hawayensa ya ƙaru sosai. Hurayya ke son zare hannunta daga nasa don ganin mom ɗinsa a kansu. Tana so ta ba su guri, amma sai Yazid ya riƙe hannunta gam. Hakan ya tilasta mata ci gaba da zama. Mom ɗin Yazid kuma Nas ne ya dawo da kujerar da yake kusa da ita domin ta zauna. Zama ta idanuwanta na kan Yazid da Hurayya. Tausayin yaran da ƙaunarsu na sake ratsa zuciyarta. Kafin ta kai ga sake yin magana, su Anty Sama suka matso. Suna gaida Yazid, Mika'il yana amsa a hankali. Babu wanda bai tausaya masa ba. Hajiya, ina Sista Kamariya? Bata san abin da ya faru ba ko? Yazid ya yi magana can ƙasan maƙoshi. Kafin Hajiya Yazid ta kai magana, Kamariya ta faɗo cikin ɗakin, kamar an jiyo ta tana kuka sosai. Bakin gadon ta nufo kai tsaye, jikin mom ɗinsa ta zube tana kuka mai ban tausayi. Sam ita bata san abin da ya faru da Yazid ba ma, an ɓoye mata. Sai bayan tahowar Hajiya ne ta neme ta, shine aka sanar da ita abin da ya faru. Sakin Hajiya ta yi ta nufi Yazid tana duban yadda ya dawo. Kamanninsa sun sauya sakamakon kumfurar da fuskarsa ya yi. A hankali ta dafa ɗaya hannunsa tana masa sannu kafin ta kai idanuwanta kan amaryarsu Hurayya. Tausayinsu ya sake kama ta, hakan ya sa ta sake sakin kuka mai taɓa zuciya. Sun jima a asibiti, sai da Dr. Saif ya buƙaci a bar Yazid ɗin haka, yana buƙatar hutu. Hakan ya sa suka fara fita ɗaya bayan ɗaya don tafiya. Hajiyarsa ta dube su tana faɗin, "To Yazid, za mu tafi, sai kuma gobe da safe za mu wuce da Hurayya. Ga Nas nan zai zauna tare da kai. Kaji likita ya ce mace ba ta zama ta kwana sai namiji. Ka yi haƙuri, gobe da wuri za mu dawo tare. Kaga yanzu dare ya fara, ƙarfe 9 ya wuce." Ran shi ne ya ɓaci, akan me za a tafi da Hurayya? Sun san yadda ganin ta kaɗai ke rage masa raɗaɗin ciwon da yake kuwa. Mai da idanuwansa ya rufe ba tare da ya ce komai ba. Ganin haka ya sa mom ɗinsa ta san ran shi bai so maganar tafiya da Hurayya ba, sai dai dole ta sa domin ba zai yiwu a ce daga kawo ta gidan miji a matsayinta na sabuwar amarya ba, ta kwana asibiti ba. A hankali ta kayan ta zara hannun Hurayya daga na Yazid ɗin. Buɗe idanuwansa ya ganin mom ɗinsa ne ta hakan ya sa shi sake mai da idanuwan ya kulle. Ita kuma Hajiya ta yi gaba, ta bar Hurayya na shirin miƙewa tsaye. Bakinta ta kai saitin kunnensa, a hankali ta buɗe baki tana faɗin, "My pure heart, zan tafi, ka yi haƙuri. Ni ma ba a san raina zan tafi in barka ba, sai don haka dokan asibitin yake. I love you, Yazid. Allah ya baka lafiya cikin sauri. Please ka buɗe ido ka yi min magana. Ka yi murmushi ko zan tafi da zuciyata na cikin nutsuwa." Buɗe idonsa ya sauke a kanta, yana jin wani son na sake kama ruhinsa. Magana ya masa zaƙi a baki, hakan ya sa yin murmushi yana jin tamkar kar ta tafi. Ta bar shi ta zauna su kwana tare. Baki ta kai ta sumbaci fuskarsa a hankali. Son sa ke tunzura zuciyarta, har ya mantar da ita wata kunya. Ganin irin sassanyen kallon da ya mata tare da murmushinsa mai kyau, ya sa ta gane abin da ta yi ɗin ya masa daɗi. Hannunta ya riƙo shi ma, ya kai bakinsa ya sumbata. Ya saki hannun yana faɗin, "I love you, my wife. Ina tsananin son ki, my forever." Ni ma ina tsananin ƙaunar ka Yazid, ina maka son da ba za ka iya fassara iya adadinsa ba. Hurayya ta yi magana tana masa wani kallo mai cike da ƙauna mara algus. Ji take tamkar ta zauna da shi su kwana tare suna musayar kalamomi na nuna tausayi da ƙaunar juna. Har ta juya ta fara takawa tana waiwayensa, zuciyarta cike yake da alhinin barinsa a yanayin da yake ciki. Sai dai ba ta da mafita illa ta tafi ɗin. Ta sani addu'a yake buƙata. Allah ya bashi lafiya ya tashe shi su yi rayuwa aure tamkar yadda kowace ma'aurata ke yi. Yazid Mika'il fitar Hurayya ya yi daidai da saukan hawaye daga idanuwansa. Zuciyarsa na raya masa tamkar ba zai wayi gari ya sake ganin kyakkyawar fuskarta a doron ƙasa ba. A hankali ya fashe da kuka mai ban tausayi. Bai damu da yadda kukan nasa ke sake tura wutar ciwon da ke kan nasa ba. Subhanallahi, kuka BY? Me yasa? Me yasa kake so lallai sai ka karya kowace zuciya da ke tattare da sonka da tausayinka ne? Muryar Nas ne ya doki kunnuwan Yazid Mika'il, wanda ya dawo daga mai da su Zakiya gidan su Yazid ɗin domin su kwana tare da amarya Hurayya. Bai yi magana ba har Nas ya zauna a kujerar da Hurayya ta tashi. Shi ne ya kai hannu yana share hawayen da ke fita a idanun BY ɗin. Shi ma ji yake tamkar ya kuka. Haƙuri da tawakkali shi ya cancanci mu yi, Yazid. Allah kaɗai ya san me yake nufi da wannan lamarin.
Ka dinga ƙoƙarin danna damuwarka ko don Hurayya. Idan kai za ka yi kuka, ita kuma me kake so ta yi? Dole ka yi haƙuri, ka dinga nuna jarumta domin ka dinga ƙarfafa zuciyarka. A gobe za a juya a bar ta inda ba ta da kowa. Daga kai sai Zakiya ta sani da ta shaƙu da ku. Kai take saka ran za ka rarrashe ta ka ba ta kulawa. To kai ma ga halin da kake ciki. Idan har ta kai ka ka kasa danna damuwarka, ya kake so ta kasance ita? Nas ya ƙare magana idanuwansa na kan Yazid, wanda jikinsa ya sake yin sanyi. Tausayin Hurayya ya sake kama zuciyarsa. Tabbas ita ta cancanci ta yi kuka ba shi ba. Dole ya dinga ɓoye feelings ɗinsa don ya ƙarfafa zuciyarta. Duk da ya sani Mommy da Dad za su kula da ita, amma ba irin kulawar da zai bata ba. Da ƙyar ya sha tea ɗin da Nas ya haɗa mishi don a bashi magani ya sha. Washe gari haka aka fara shirin tafiya aka bar Hurayya. Tun safe zuciyarta ke cikin garari da shiga ruɗu. Abin ya mata nauyi, da me za ta ji tafiyar da su Anti Sama za su yi barta da shi, za ta ji ko da tunanin Yazid da ke can asibiti zuciyarsa na gare ta. Kuka take wanda duk wani mai zuciyar imani sai ya taya ta zub da hawaye. Haka su Hayat ke sulalewa suna ficewa gurin mota suna sharar hawaye. Babu wacce za ta tunkari Hurayya a halin da take ciki su yi sallama. Zakiya kaɗai ke zaune kusa da ita tana taya ta zub da hawaye. Har aka gama bata baki da nasihohi masu kashe jiki. Sama ma kuka take sosai har suka bar gidan. Sai da suka sake biya suka duba jikin Yazid kafin su ɗauki hanyar Gombe. Zakiya ce ta saka Hurayya sake yin wanka ta sauya kaya. Wani lace mara nauyi ta ɗauko mata mai shegen kyau, maroon and milk color. Ɗinkin riga da siket ne da ya dace da lace ɗin. Hurayya na saka kayan suka zauna a jikinta. Tamkar a nan aka ɗinka su. Simple make-up Zakiya ta yi mata don ɓoye yanayin yadda fuskarta ya sha kuka. Sosai ta fito ta wani irin kyau. Fatarta da ya sha gyara ya sake haskaka kayan jikinta. Abinka da kyakkyawar mace. Hakan ya sa kyawun sake bayyana. Ita dai Hurayya komai tana yin sa ne cikin sanyin jiki. Zuciyarta gaba ɗaya yana ga mijinta Yazid Mika'il. Hajiya Halima ce ta shigo bayan ta Kamariya ce. Cikin fara'a da nuna kulawa ta isa inda Hurayya take zaune. Shigowansa ya sa ta sadda kanta ƙasa. ‘'Yata, har kun shirya ko? Za mu wuce asibiti, na san hankalin Yazid na gare ki. Allah dai ya bashi lafiya cikin sauri, ya sa a fita da shi cikin nasara. Cewar mom ɗin Yazid tana kallon Hurayya da tausayinta da ke sake kama zuciyarta. Amin mommy, Allah ya ba Yazid lafiya. Ai ko hankalinsa na kanku, in ji Nasir. Zakiya ta yi magana tana ƙoƙarin yafa mayafinta. My sister in law, tashi mu je kin ji? Ya biyuwa ya ƙagu ya ganki. Kamariya ta yi magana tana riƙo hannun Hurayya. Hajiya ta fara yin gaba yayin da suka biyo ta a baya. Mutane 'yan biki da suka yi saura suna musu a da lafiya domin tun safe suka dinga tafiya. Hajiya Halima da Kamariya su ne a gaba, Hurayya da Zakiya ke bin su a baya. Ɗakin da aka kwantar da su TY Maska suka fara zuwa. Jikinsu ya yi sauƙi sosai domin TY ma na gurin Yazid. Sauran suka yi maya jiki tare da ajiye musu basket mai ɗauke da abinci kafin su wuce zuwa ɗakin da Yazid Mika'il yake. Shiga suka yi da sallama, Nas da TY Maska ne suka amsa suna gaida Hajiyan Yazid cike da girmamawa. Idanuwan Nas na kan gimbiyar tasa Zakiya. TY Maska Hurayya ke maya jiki, ya amsa yana mata jajen abin da ya faru da su baki ɗaya. Idanuwanta ta kai bisa bed ɗin da Yazid Mika'il ke kwance. Idanuwansa face a kanta, baya ko ƙiftawa, kusan a tare da Hajiyan suka isa gare sa. Hurayya ta ja baya kaɗan, yayin da Kamariya da Hajiya suka zauna a kujerun da ke gefen gadon. My son, ya jikin? Da fatan kana samun sauƙi. Yanzu kam yayi sauƙi ko akwai damuwa? Shine abin da Hajiya Halima ke tambaya, tana kallon sa cike da tausayi. Na ji sauƙi mommy, amma na ƙosa a fita da ni domin duba lafiyar ƙafata da kuma bayana. Kwanaki 5 sun yi yawa. Biwa ya yi magana a hankali, idonsa na kan Hurayya da ita ma shi take kallo. Kar ka damu, na ji Daddy na faɗin jibi za a wuce idan komai ya kammala. Mu kanmu hankalinmu zai fi kwanciya. Allah dai ya baka lafiya ya Yazid. Kamariya ta yi magana tana shafa fuskarsa. Baby na, taho ki zauna ga guri nan. Kin tsaya a tsaye. Yazid ya magana ya nuna wa Hurayya gefen bed ɗin da yake. Kunya ya kama ta, amma ka ta ƙarasa ta zauna a hankali ta buɗe baki tana faɗin. Ya jikin naka Yazid? Allah ya ƙara sauƙi. I mean my forever, ya haƙurin kaɗaici. Su Anty Sama sun biyo kafin su wuce ai. Yazid ya magana a hankali idanuwansa na kanta. Zakiya ce ta zo ta mai ya jiki ya amsa. Ta dubi Hurayya tana faɗin, mai Hurayya, zan wuce gida, zan da anjima. Allah ya ƙara lafiya BY. Hankalin Hurayya ne ya tashi. Ba dai Zakiya na nufin tafiya za ta yi ba a barta ita kaɗai a gidan su Yazid ba. Me yasa Zakiya za ta yi mata haka? Kallon ta ta mararece tana faɗin, amma dai anjima ɗin sake kwana zaki idan kun dawo ko? Kar ki damu Hurayya, kwana zan yi. Zan in kai kayana gida ne in ɗauko su. Ai tun da hutu ake, zan taya ki zama har da za ku wuce. Ni kuma sai na koma gida, na yi magana da Daddy ya amince. Zakiya ta ƙara magana tana murmushi. Hakan ya sa Hurayya sakin murmushi kaɗan tana faɗin, yawwa Zakiya, to sai kin dawo. Ki gaida Aunty Salma please. Za ta ji mai Hurayya, sai na dawo. Zakiya ta faɗi tana masu Kamariya sai ta dawo. A dawo lafiya Zakiya, ki gaida Hajiya Salma da gajiya.
Cewan Hajiyan Yazid. TY tuni ya fice ganin su Hajiyan Yazid ya koma ɗakin su. Ita ma Hajiyan da Kamariya tashi suka yi suka fita da yan ba Hurayya da Yazid wuri su sake. Hajiyan na ce Hurayya ta yi ƙoƙari ta bashi abinci ya ci domin ya sha maganinsa na rana. Plate ta ɗauka bayan fitan Hajiya ta nufi inda aka jera kwandon abinci akan. Ɗagowa ta tana duban Yazid da ke binta da sassanyen kallo. My pure heart, me za a zuba ma? Faten Irish ko couscous ko kuma faten wake? Hurayya ta magana tana tsare sa da idanuwa. Muryarsa ta jiyo hankali na faɗin, "Faten Irish ma is okay, wife." Hakan ya sa ta zuba kaɗan ta tsiyayi ruwa a cikin kwaf ta nufi inda yake kwance. Galanta ta aje bisa kujera ta ƙarasa gare shi. A hankali ta gyara shi ta ɗago kansa sama yadda zai ji daɗin cin abinci domin ba halin tashi zaune sosai. Ƙamshinta mai shegen daɗi ne yake kara kaina a ƙofofin hancinsa. Idanuwansa ya ɗan lumshe yana buɗewa a kanta. Yana ƙare mata kallo sosai domin karo na farko da idanuwansa ke kallon kyakkyawar surarta ba tare da ta rufe jikinta da mayafi ba. Domin a yawan lokuta ya fi ganinta cikin abaya ko kuma kimono da take yawan sa shi akan shigar da ta. Hakan ya sa shi kasa ɗauke idanuwansa daga kanta. Ba ƙaramin kyau ta yi masa ba, domin kayan sun fidda suranta sosai. Ba ta damu da irin kallon ƙurillar da yake binta da shi ba, illa ma plate ɗin abincin da ta ɗauko tana zama daga gefen gadon. A baki take bashi yana ci a hankali, wani santa da tausayinta ke sake kama shi. Har ta idda bashi ya sha ruwa, magani ta ɗauko tana cire wanda zai sha a lokacin. Ruwa ta sake zubowa cikin kwaf ta nufi bakinsa da maganin. Ya matsa fuska yayi tamkar ƙaramin yaro mai gudun shan magani. Hakan ya ba wa Rayya dariya, ta dube shi tana murmushi take faɗin, "Sorry my pure heart, take it mana." Tana magana ne tana kai ƙwayar maganin bakinsa. Buɗe bakin ya ta saka masa tare da bashi ruwa ya sha. Haka ta dinga ya har ya shanye ta ajiye kwaf ɗin tana duban sa da yanayi mai cike da tsantsar ƙauna da tausayi. Take faɗin, "Sannu my hubby, Allah ya baka lafiya." Bai yi magana ba sai hannunta da ya kamo ya kai bakinsa. A hankali ya kissing hannun har lokacin idanuwansa na kanta kafin ya magana cikin ƙasaitarsa da ya zame masa jiki. Ba dan tana kusa da shi ba, ba lallai ka ji me ke fitowa a bakinsa ba. I love you so much, my princess. Ina tsananin ƙaunar ki, my Hurayya. Ina fatan in rayu da ke har ƙarshen rayuwata. Ni ma ina son ka mijina. Ina fatan mu rayu tare ta yadda mutuwa ce kawai za ta raba. Shi ma ina addu'a in riga ka mutuwa. Ta kasa ƙarasa sakamakon hannunsa da ya kai rufe bakinta yana faɗin, "Shh, ba za ki mutu ki bar ni ba, my forever. Ina ji a jikina ni ne zan riga ki mutuwa. Ina fata a lokacin da zan bar ki Allah ya bani rabo a tare da ke, ta yadda zan mutu ana tunawa da ni idan an kalli jini. Ya isa my pure heart, ba zan juri jin waɗannan kalaman ba. Suna karya zuciyata tare da jefa ta cikin ruɗani. Ba za ka mutu ka bar ni ba, tare za mu rayu mu mutu a tare, ta yadda babu wanda zai kuka rashin ɗan uwansa. Please ka daina faɗin irin maganganun na, my hubby." Rayya ta magana tamkar za ta rushe da kuka, ƙirjinta na bugawa, zuciyarta rawa take yi. Sansa da ƙaunarsa take ji na ratsa duk wata ƙafa a jikinta. Muryarsa ta ji yana faɗin, "Na daina baby na, ba zan kuma ba. Yanzu dai kiss me please, ko na ji sanyi a zuciyata, my forever." A hankali ba musu Hurayya ta kai bakinta kan nasa ta sumbata. Idanuwanta a rufe gam, tana jin wani yanayi na ratsa zuciyarta tamkar yadda Yazid ke ji a cikin zuciyarsa. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa.
Zuciya ta faɗa.